Injiniya Ali Wali ya dinga kaiwa yana kawowa, ransa duk a ɓace, ya kalli Mai Dawa ya ce, "Yanzu da ka kashe ta fa? Wai me kake nufi da wannan abin da ka yi ne, Mutallab? Ka daina yi mini ihu kamar Malam Abdullahi." Ali Wali ya jinjina kai kawai ya ce, "Ka san raina ya ɓaci kake cewa haka? Ya zan aike ka ka sato yarinya kuma ka caka mata wuƙa salon ka ɓata mini aiki da sanyin safe ake kama fara, Mai Dawa. To na fasa." Injiniya Ali Wali ya buɗe idanu ya ce, "Me ka fasa ɗin? Ba dai ɗauko yarinyar kake nufi ba?" A taƙaice ya ce, "Shi." Haba uban mafarauta, kai baka san wasa ba, kai kamar ɗa kake a wajena fa. Sai a lokacin Mo ya buɗe idanu ya kalli Ali Wali. Yanzu dai normal yake, ba a buge ba, baka haifan ba, sanda aka haifan baka da labari. Ya yi fito yana miƙar da ƙafa ya ce, "To ka kira ɗan naka ya yi maka aikin. Mu fa kake sawa a wahala har a yi zaɓe a ci a cinye ka hau kujera, ba lallai yaranka suna ƙasar ba. Ba a raina wa mu hankali, ka bar mu matsayin mu na 'yan daba kawai." Ali Wali ya ce, "Ya batun yarinyar?" "Na ji," ya ce yana miƙewa tsaye, har zai shige ya dawo ya ɗauki bandir ɗin kuɗi 'yan dubu-dubu ya watsa cikin aljihu. Sautin da ya ji kamar gurnani kamar kuka kuma ya sa ya nufi ƙofar da ya je jin hakan ya murɗe handle ɗin zai buɗe. Cikin sauri Injiniya Ali Wali ya riga shi ya ce, "Haba Mutallab, idan iyalina ne a ciki fa?" Mo ya zuba wa Injiniya Ali Wali ido ya kalli ƙofar, sai kawai ya fice ya bar wajen. Ɗan wahalar yaro ɗan jaraba, Allah ya nufa na lashe kujerar ganina sai ya yi maka wahala. Honorable Maɗatai yana zaune ya kalli SP Gali ya ce, "Ka nemo record ɗin nasa?" "Na samu, Honorable, amma cin dai amana ne irin namu na jami'an tsaro, amma fidda record ɗin wani criminal ya saɓa wa kundin tsarin ƙasa. Amma fidda wani record na criminal ya saɓa wa kundin tsarin ƙasa." Honorable Maɗatai ya ce, "Waye Mutallab?" SP Gali ya ce, "Nothing serious about him, Honorable. Shekaru 3 da suka shige an kama shi da laifin kashe matarsa ranar da aka kai masa ita matsayin amarya. Kafin nan yana da record na zama a gidan yari na watanni, sai kuma taɓa guduwa Legas a baya, kuma kafin hakan shi mafarauci ne ma'abocin shiga jeji ya yi farauta." "Honorable, akwai matsala ne? Na ga ka yi shiru. Batun Scorpion fa, case ɗin yarinyar nan manaja a ranar an ce shi ma Scorpion ya je wajen." SP Gali ya ce, "Honorable, Scorpion da 'yan siyasa irin ku yake da matsala fa. Ko mutumin da ya kashe last yana da hujjar kisan, mu ne dai bamu yana da hujjar kisa, mu ne dai bamu sani ba." "Waye Scorpion?" "Ba wanda ya sani. Jami'anmu na neman shi, haka Federal Investigation Department FID. Wallahi suna kama shi wannan kisa ne nan take ko su yi masa allurar hauka. Al'amarin Scorpion ya yi kama da ɗaukan fansa fa. Za mu zuba ido ya kashe mu ne? Ku hanzarta nemo ko waye, SP Gali." "Insha Allahu, Honorable." Aliyu na zaune a saman kujera Daddy ya ce, "Ka ji aiko?" Ya jinjina kai kawai. "Zuwa dare sai ka ɗauke ta ku tafi can part ɗin naka da ke gidan. Dama tuni an zuba komai, empty dai yake. To ɗazu an kai wa Safiya kayanta. Aliyu, Safiya amana ce, idan ka ci amana ba zan yafe maka ba. Na yi haƙuri na rabu da kai, amma na so kun bar ƙasar gaba ɗaya." Addu'a Daddy ya yi musu sosai duk da Fiya ba ta wajen. Aliyu ya tashi ya fita. A daren ranar 'yan jarida suka shigo saboda hirar da za su yi da Daddy. Sosai aka yi hirar inda yake cewa, "Har kullum ni Professor Abdu Marafa bana goyon bayan mutumin da ba shi da wata nagarta, wanda baya duba rayuwar yaranmu matasa wanda kuma zuwa gaba su ne za su gaje mu. Duk wanda ya buƙaci ku zaɓe shi, ku fara duba nagartar shi, waye shi, mene background na rayuwarsa, waye shi tun farko. Kar a yi amfani da talauci da rashin iliminku a saka ku ku yi zaɓen tumun dare a wannan lokacin. Matasa, yana da kyau ku yi gangami, ku maganu da murya, ku saka iyaye na gida, ƙanne da 'yan uwa su zaɓi cancanta. Wannan masu gamo taliya gishiri ko masu siyan ƙuri'ar mu ba su ne wanda suka dace ba. Ƙuri'ar mu ita ce 'yancinmu. Ƙuri'ar mu ita ce 'yancinmu. Kana siyarwa baka da damar yin zaɓe.
Ku kalli yadda ake mayar da ƙananun yara 'yan daba masu bangar siyasa, ana ba su ƙwaya suna aikata zunubi, suna kai kansu inda za a kashe su. Ku faɗa mini, ko sau ɗaya kun taɓa ganin ɗan wani daga cikin 'yan takarkarun nan? No, sai yaran talakawa wanda ba su da ilimi kuma ba su da sana'a, sai a yi amfani da wannan damar a janyo su a gurɓata musu rayuwa. A ƙarshe kuma ko gidan yari yaro ya tafi, wallahi sai dai iyayensa su fafutuka, duk da cewa har da laifin wasu iyayen a lalacewar yaran. Matasa, ku haɗa ƙungiya da za ku dinga taimakon juna, kar ku yarda da mulkin kama karya. Kuna kallon shekaru 4 da suka shige yadda zaɓe ya kasance. Professor Abdu Marafa kenan a yayin da yake ba wa matasa shawara akan su miƙe tsaye domin ƙwatowa jiha 'yanci. Professor, mai yasa duk maganar da za ka yi akan matasa ne da batun shaye-shaye ko daba? Dadi ya rantse idanunsa yana jin zuciyarsa na yi masa zafi, can ya ce, "Ɗan jarida kenan. Baki abin magana, saboda matasa su ne yau, su ne gobe, haka jibi, matasa su ne ci gaban ƙasa idan har aka tsaya musu aka fitar da iri mai kyau. Shaye-shaye kuma?" Sai kawai ya yi shiru. Yakasai ya ce, "Gaba ɗaya abin da za mu iya naɗa kenan a wannan satin. Za mu ci gaba da bibiyar Professor Abdu Marafa domin ganin haƙar tasa za ta cimma ruwa ko yaya ne. Ni dai Khalid A. Yakasai nake cewa a huta lafiya." Numfashi Mutallab ke fitarwa a hankali, jikinsa duk yanka saboda faɗan da suka yi da 'yan cikin gari. Bai san adadin mutanen da ya sara ya fitar wa jini ba. Ba shi da tabbacin ko bai yi kisa ba. Amma rabin fuskarsa duk yanke ne, wani wajen har ya zame masa tabo. Goje shi ma cikin sarauni ne, da ƙyar suka fidda numfashi. A hankali ya ce, "Sun kashe Darma fa. Ni ban ɗauka haka zuwa kamfen ɗin yake ba. Wallahi sun kashe Darma. Na yi ƙoƙarin kai masa ɗauki amma ta kaina nake." Goje, "Na'am sarki." Nemi maɓoya. Ya ce, "Idan na ɓoya kai fa? Na ga ba za ka iya tashi ba. Ƙwara ni ma, kai ma da tuni sun kai ka kushewa. Gashi wannan ɗan jakar Mangal ban san inda yake ba, balle a jira Ali Wali ya faɗa masa ko da taimakon da balle a kira Ali Wali a faɗa masa ko da taimakon da zai mana. Wai ba ka ji na ne? Idan ba ƙiyama kake shirin zuwa ba, ka tashi ka fece, Goje." Da sauri Goje ya miƙe ya yi kwana saboda ƙarar motar kwalawa da ya ji. Mo ya saka hannunsa a aljihu ya danna laya, tuni ya ɓace a wajen. Abbasa ta dinga kallon Mutallab kamar baya numfashi, ta girgiza kai, ta girgiza kawai ta kalli mai yi masa treatment ɗin. Bayan ya gama ya miƙe ya ce sannu da ta ce sannu da ƙoƙari. Ya jinjina mata kai ya fice kawai. Ta yi shiru tana sake kallon ɗan malam. Kamar yadda Daddy ya buƙata, Safiya ta tare a cikin part guda da yake gidan daga can baya. Ita dai da to kawai take bin sa, sai kuma idanu da yarda ba za ta yarda ba za ta taɓa ba zai taɓa zaɓa mata abin da zai bai dace da rayuwarta ba. Ta amince za ta zauna da Aliyu, Captain Aliyu, za ta koyi son shi. Cikin sauri yake gudanar da komai kamar mai tsoron wani abu. A harabar gidan Aliyu na tsaye yana kallon Awais da yake cewa, "Yaya, ban gane tambayar da kake mini ba. Ya sunanka ma?" Da mamaki Awais ya ce, "Ikon Allah, yaya, ni fa ƙaninka ne. Tsayin shekaru baka san sunana ba?" Aliyu ya haɗa fuska ba wasa ya ce, "Kuma dole aka yi na haddace? Seriously, bana iya tunawa." "To kai ne babba Aliyu, sai Junaid, sai Dr. Hash, sai ni Awais, sai Mama." "Ok, shi likitan wani allura yake mata? Ban damu na sani ba a baya, yanzu ina so." "Wai Dr. Hash da yake Wafiya?" "Ban sani ba gaskiya, yaya, why not ka tambaye shi?" Wata tsawa ya dakawa Awais yana cewa, "Get lost, mumu." Fita ya yi daga cikin gidan gaba ɗaya. Har ɗaya saura Safiya na kwance a bedroom ta yi shiru tana jin ciwon na yi mata zafi. Ta yi kuka sosai na rashin sanin dalilin har bacci ya ɗauke ta. Cikin bacci ta ji an buɗe ƙofar an shigo. Ta yi saurin rufe idanu. Yana sanye da kayan bacci farare ya ƙaraso ya duba magungunan ya ga ko ɗaya bata sha ba. Ya ƙarasa bakin gadon ya zauna, shi gaba ɗaya ya manta cikakken sunanta na gaskiya. Rashin sani ne zai ce kawai ya saka hannu ya Ya janyo ƙafafuwanta zuwa ƙasa. Ta matso dab da shi, da sauri ta buɗe idanu. Suna haɗa idanu ta tura baki tana juya fuska. "Zan saka bindiga na harbe ki a iska kina juyawa." Ta kalle shi ta ce, "To yayi ciwo na ka fama mini." Kallon da yake mata ya saka ta miƙe zaune. "Kin accepting auren?" Ta jinjina kai ta ce, "Na yi kamar yadda ka yi. Na san Daddy yana da nasa dalilin. Damuwa ta ɗaya na rashin sanin gaskiyar ni ce 'yar Daddy ko kai. Amma aure tun kafin na zo duniya Allah ya rubuta wanda zai zamo miji gare ni. Ina da sani daidai gwargwado zan zauna ƙarƙashin ka duk da baka sona. Ko kana sona?" Ya girgiza mata kai alamar a'a. "Ni ma sai mu koyi son juna." Ya kalle ta kawai sai ya ce, "Mu ga ciwon." "Yaya, a wajen ƙirjina ciwon yake fa." Da rashin fahimta ya kalli ƙirjin, ya kalle ta kuma ya nisa ya ce, "Kuma menene a ƙirjin?" Ya faɗa yana yaye riga. Da mamaki kaftin ya kalle ta, ya kalli ƙirjin, da gaske bai san mene matsalarta da hakan ba. Ya ɗauki lokaci kafin ya ce, "Kuma menene special a ƙirjin? Baka sani ba?" Fiya ta buƙaci jin amsa ganin har lokacin kallonta yake da alamar processing ƙwaƙwalwarsa take yi. Shi dai ya san wajen da aka cika mata wuƙa kawai zai gani. Bai sake cewa komai ba, ya miƙe tsaye ya nufi fita. Fiya ta bisa da idanu tana jinjina rainin wayo irin na kaftin, yana abu kamar baya fahimta. Ta yi shiru bayan fitar tasa, ta ɗan jingina da jikin gadon. Thinking me yasa abubuwa suke juyawa tare da faruwa ne. Ba wani tsanar kaftin ne a zuciyarta sosai ba. Kawai yadda yake abubuwansa ne ke kular da ita, amma kaf yayunta tana matuƙar so da ƙaunar su. Damuwar bai shige dalilin Daddy na aura mata kaftin ba bayan shi brother ɗinta ne. Yanzu ita ce ba jinin Daddy ba ko Aliyu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri ta riƙe ƙirjinta jin zuciyarta na harbawa. Duk yadda take ƙoƙarin ko a cikin bacci ta sake ganin gilmawar reflection ɗin shi ta gagara. Ko sautin muryar tasa ma ta manta ta mata, sai tunanin mahaukacin da ya cika mata wuƙa ya faɗo cikin ranta. Wai shi Mutallab, who is he? Who is he? Muryarta ta sauka a tsakar kanta tana nanata mata tambayar da zuciyarta ta yi mata fili. To ya ɗauke ni ya yi mini me? Safiya Abdu Marafa ai ba sa'ar yara ba ce. Ba ta zama teddy ba. The whole manager, anya ya san me yake ce mini? Ba sai ya sake ganin ko inuwar Fiya ba balle ya aiwatar da abin da ya yi niyya a kaina. Aikin banza aikin wofi. Dan ma dai ban san ya zaro wuƙar ba ne, zuwa gaba kaftin zan lallaɓa ya ara mini bindigarsa. Problem solved. Ita kaɗai take ta yin mita ta zuba wa madubi idanu bayan ta miƙe tsaye. Wanka ta yi tare da alwala, bayan ta idar ta yi sallah ta ɗauki products mai kyau da ke sa fatar ta laushi ta yi ta ƙyalli. Tana son amfani da kayan Aisha S. Bayero Skin Care and Herbal Medicine. Ta ɗauki riga mara nauyi saboda ciwon jikin nata. Kasa bacci ta yi, ta ɗauki system ɗinta ta fara dannawa hannunta riƙe da ruwan zafi. Ta jima suna tattaunawa da MD da secretary ta email kafin ta rufe system ta yi addu'ar bacci ta kwanta, sai dai ciwon ya dame ta da zafi har zazzaɓi ya saka ta. Washe gari da ƙyar ta yi sallar asuba don ba ta yarda ta shige ta. Ta rufe jikinta da duvet ta girgiza kai, da ƙyar baccin ya ɗauke ta har 12 bata fito ba. Sanin abin da ya faru da ita ya saka ba a nemi ba'asin rashin zuwan nata kamfani ba. Wajen ƙarfe 2 ta buɗe idanunta dalilin ƙamshin da ta ji da kuma goshinta da ake murzawa a hankali. Ta juya ta kalle shi, ta ga waya yake yi, muryarsa ƙasa tana jin yadda yake magana one by one. Jin ana kallon shi, cikin sauri ya ce, "I will call you later." Ya juya suka haɗa ido. A hankali ta ce, "Ina yini?" Ya yi mata shiru yana kallon kanta, da sauri ita ma ta kalla. Sai yanzu ta lura kan nata yana cinyarsa ne, shi kuma hannunsa yana gefen fuskarta. "Ɗaga ni yaya, ba ni da lafiya fa." Ya harare ta kawai ya yi mata shiru. Shi ma ya ji zazzaɓinta. Juya masa baya tana sauke kanta idanunta rufe, zafin zazzaɓin na ƙaruwa. Ji ta yi ya ɗago ta zaune kamar wacce zai zaunar a cinyarsa, ya faki idonta ya damƙi gefen cikinta. Ta yi ƙara tana riƙe shi. "Ki daina yi mini sauti haka, za ki je zaman barrack lazy."
Ta haɗe fuska tana ji yana taɓa cikinta, ya ga wajen ciwon na jini, ya saka hannu ya shafi ciwon, ya taɓo jinin da hannu can ya miƙe yana juyawa. "Kaftin, jini wajen yake yi ka fama mini, na shiga uku." Idan ba kuskuren ji ta yi ba, muryarsa ta ji ya furta, "Allah ya ƙara." Cikin dare ne yana tsaye ya fito daga cikin motarsa sanye da kaya na alfarma, fuskarsa rufe da face mask, ya dubi yaran da suke gabansa ya ce, "Ina buƙatar aiki cikin gaggawa, ba na son wani mistake. Idan aka samu akasi ina cikin taraɗi. Kuna kallo abu ya taho, lokaci na neman cin mana." Ya buɗe idanu yana sake dudduba inda yake tsaye, gani yake kamar ana ganinsa za kuma a iya gane wane shi. "Mai gida, wani kalar aiki ne ya fito da kai cikin wannan duhun dahuwar nan? Faɗa taka cikawa tamu, sai da kai iya wuya, ba wani shege a baya wallahi." Ya ɗan yi murmushi jin daɗi yana kallon mai maganar da kana ganin shi za ka san a buge yake cikin maye kamar kullum. "Idanun mutane nake so, maza uku mata uku," ya ce yana kallon wanda yake faɗa wa maganar, ganin yadda ya yi shiru kamar dai bai fahimta ba. "Aiki ja, idanu ba ma na mutum ɗaya ba, akwai kuskure fa. Yanzu akwai wani aiki da zan iya sakawa ka yi mini da zai fi ƙarfinka? Kai ɗin amintacce na ne kuma yarda da ƙwarewarka ina jin daɗin business da kai wallahi. Ya zaro kuɗi masu yawan gaske ya miƙa masa. Ya sake zaro wata ƙwayar kala daban-daban masu kyan gaske da tsada. Kana ganin ka san manya ne ke shan irinta. "Ka fara riƙe wannan kuɗin, na san kana buƙatar caji a kanka kafin yin aikin yadda ya kamata. Idan ka kammala ka sanar mini, zan faɗa maka inda za ka ajiye ko? Ka yi ƙarko irin na dabino, sai da kai wallahi. Yau zam da ni, ko kan mutum ka ce na kawo maka, a yadda ƙwayar nan ke buɗe mini tunani, kawowa zan. Ba ƙaramin ilimi ne da ni ba, da tuni fa ni zan yi ministan kuɗi na ce na fasa. Kaf ƙasar waye bai san ni ba don uwar mutum?" Sumbatu kawai yake na maye, ya bugu ƙarshen buguwa. Shi mutumin dariya kawai yake basa, hakan kuma ya yi masa daɗi ainun. Mota ya shiga ya bar wajen, shi kuma ya gangara ya shiga lungun titi da suke. Tun da ya tafi ya zauna cikin 'yan uwansa mashaya yake tunanin ta ina zai fara, ina zai samu mutane har ya ƙwaƙule musu idanunsu hankali kwance. Ya yi shiru yana kallon sama yana ta fuzar da iska mai ɗauke da warin sholi da na bakin gaba ɗaya. To masu sauraro, mu haɗu da ku a episode na gaba.